Mu da su. Yanzu ga bari rigimar da ake magana ce akan sufanci da ɗariƙanci. Wanda sufanci iya da gamammiyar ma'ana, ittijahi ne da wata hanya da kuma hanya. Ɗariƙanci kuma makaranta ce. Akwai makarantar Tijjaniya, Ƙadiriya, Naƙshabandiya, Shazaliya da sauransu. Amma dai ɗan ɗariƙa ne sufi? Ko duk sufi ɗan ɗariƙa ne? A'a, shi sufaye suna da ƙa'ida. Sufaye kala biyu ne. Akwai sufaye na gari wanda asali suka ce su yana daga cikin asalin hanyar su shine at-tamassuku bil kitabi was sunna, riko da Qur'ani da sunna. Sannan a cikin su akwai tazkiyatun nafs, akwai az-zuhudu a cikin su. Wannan sufaye akan haka suke tafiya da sauran ka'idojin su. Kenan duk mutumin da ya zama yana aiki da alkitabu was sunna, yana tsarkake zuciyarsa, yana da zuhudu, ashe sufi ne kenan. A yaran su da abubuwan da suka sa sufi ne kenan. Amma duk wanda ya zo kuma bai riko da Qur'ani da sunna, baya tsarkake zuciya, baya kaza, wannan sufi ne? Ba su ba ne. Ka kenan a cikin ɗan ɗariƙa za a iya samun mutanen da suke sufaye ne, kuma za a iya samun wanda ba sufaye ba ne. Za a iya samu. Kamar yadda a sauran mutanen gari ma za a iya samun mutumin da yake da ɗabi'u irin na sufanci, akwai wanda ko bai da shi. Shi sa suka ce shi sufancin kala biyu ne. Akwai waɗanda malamai sun yabe shi, an samu su daga cikin malamai sun yaba irin wannan hanyar, babu laifi a ciki. Akwai kuma sufanci wanda bid'a ne a ciki, akwai kuma suna cewa su sufaye ne. Ma'ana ga bid'a, ga rashin tsarkake zuciya, ga cin haram, su kuma wancan sun ce sai sun ci halali. To irin wannan sufancin kaga abin zargi ne, wanda kuma aksarin sufancin yanzu irinsa ne. A saba wa Qur'ani da sunna, a kirkiro bid'o'i. Haka sufayen yanzu suke. Wanda zai ma da awar sufanci haka yake yanzu, ya saba mu Qur'ani da hadisi, babu tsarkake zuciya a ciki, babu kyakkyawar ɗabi'a wajen mu'amala, waɗansu ma suna iya cin haramu kuma suna kiransu kan sufaye. Kaga wannan tasawuf ne amma mazmum. To duk lokacin da ka zo za ka yi wa'azi, sai ka ringa warewa kaza kaza ne, kaza kaza ne. Akwai abubuwa da yawa da suke cikin ɗariƙa, ɗan ɗariƙan ma ba su yarda da shi ba. Na sha tattauna da ƴan ɗariƙa su ce min wallahi su ba su gamsu ƴan izala maƙiyin annabi ba ne. Na ce ai wannan faɗar wannan maganar ma ita kanta zalunci ce. Ai ana neman tatattun wanda ba sa son manzala sallama a aikace, ai su ne. Manzala ya ce ai salatul Ibrahimiyya, kun kawo Tunajjina, kun kawo salatul fati. Manzala sallama ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ba ruwan ku da haka. Kuna yin sallah ɗaya kafa ku tana kallon kudu, ɗaya tana kallon arewa. Kuna gane? Manzala sallama ce ga azkarul sabahi wal masa, zikirin da ake safiya da yamma, kuma kun kirkiro naku. Abinda manzo Allah bai kirkiro ba da sunan addini, duk kun kirkiro kun ce ayi. To kaga waye makin annabi? Su kuma waɗannan sun ce duk abin da za a yi na annabi, duk abin da za a yi na annabi. Waye masoyin annabi? Shi sa muke cewa mu san annabi sallallahu alaihi a gurin mu wajibi ne, kuma sai an hada da yi mai da'a, sai an hada da yi mai da'a. Dan ka zo ka ce kana son annabi, kana son annabi, amma duk abin da ya baka yi kana rusa shi, wannan baka son annabi. Da kana son sa da zaka mai da'a. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'. Da kana son shi kamar yadda kake riyawa, zaka bi abin din Allah sharadi yasa wa in tuti'uhu tahtadu. In har kun bi shi kun mai da'a, to kun zama shiryayyu. Muna gane? Amma wa in lam tuti'uhu fa lam tahtadu. In har ba ku bi shi, wato ba ku shirya ba. Shi sa Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Ma saba al'amarin manzo sallama a hirdin su kiyaye, dan fitina na iya samun su a rayuwar duniya. Imam Ahmad ya ce shirka, saba annabi yana kai mutum zuwa ga shirka, ko kuma azaba mai raɗi same ka a ranar alkiyama. Kuma yanzu da za a ce ‘yan Tijjaniya da ‘yan Ƙadiriya Da 'yan Izala da Salafiya da ma kowace irin hanya, kowa ya ce daga yau mu mun daina komai sai abin da ya tabbata a Qur'ani da Sunna da kuma ya tabbata ta hanyar sahabbai, shine abin da za mu riƙa a matsayin addini. Da wani ba zai saba wani ba, da wani ba zai saba wani ba. Amma matsalar mutane sun yi kirkire-kirkire, sun kawo shirkiyat da bid'iyat da abubuwa dai sun zo sun sa a cikin addini, kuma dole sai an bi. Allah ta'ala shirya da mu. Babu man tabarraka bi shajaratin aw hajarin wa nahwihima. Babu hukuncin mutumin da ya nemi albarka da wata bishiya ko wani dutse da makamantinsu. Domin an ce at-tabarruk shine talabul barakati wa raja'iha wa haka ne, shine mutum ya nemi albarka ya kuma yi kwaɗayinta a gurin wannan, ka ƙudurta cewa kuma zai iya baka. Muna gane ha? Wannan yasa mushrikai sai suka amfani da sunaye na Allah Tabaraka wa ta'ala, sai suka kirkiri nasu. Kaga na farko dai akwai Allata. Suka ce Allata ta mace ce ta Allah, Al-Uzza ta mace ce ta Al-Aziz, sannan Almanata ta Almannan. Kaga wannan duk sunan Allah ne, su ma sai suka nemo nasu. Shine Allah yake musu hujja su mushrikai da waɗannan gumaka nasu guda uku. Sannan Allah maɗauki sarki yake so kuma ya kaskantar da su ta hanyar su. Menene mai dalili kawo su kawo hujja? Sai Allah ya ce afara'aytumul Lata wal Uzza, ya ce ku bani labari mana game da Lata da Uzza, tana cutarwa ko tana amfanarwa? Shi da Allah zai iya cutarwa, zai iya amfanarwa, ko ba wanda ya hana shi, saboda shi fa'alun ne lima yuri. To sai ya ce afara'aytumul Lata wal Uzza, ku bani labari mana game da Lata da Uzza. Muna gane ha? Sai Allah maɗauki sarki, wasu malamai suka ce ai Latan wato Lata kamar yadda ce kishiya ne ga Allah da suka ma'ana Allahu Lata. Uzza kuma aka ce gunki ne shi Lata. Uzza din ma gunki ce amma bishiya, haka wasu malamai suka ce. Shi isa Allah ya ce afara'aytumul Lata wal Uzza, ita ma manatan gunki ne. Duk da ya su iya ɗaukar nauyin gunki, amma wannan gunki ila na dutse, wannan na bishiya, wannan kuma na wanda aka sassaka. To shine Allah ya ce ku bani labari, ita Lata da Uzzan da kuma Manata salisatul ukhra, da kuma ita Manatan ta uku, waɗannan guda ukun duka shin suna cutarwa ko suna amfanarwa? In ba sa iya cutar da wani, ba sa iya amfanar da wani, to ba Allah ba ne su. Muna gane? Sai Allah ya ce alakumuz zakaru wa lahul untha, shin ku kuna bawa kanku ƴaƴa maza, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ku bashi ƴaƴa mata? Wannan daidai? Saboda su suna tsarkake kansu cewa ba sa son ƴaƴa mata, sai su bar wa Allah Tabaraka wa ta'ala, su kuma su riƙe ƴaƴa maza. Sai Allah ya ce tilka idan ismatun daiza, wannan ai rabo ne wanda yake na zalunci da kuma ƙarya. In hiya illa asma'un sammaytumuha, ai sunan ba wasu sunaye ba ne, ba kuma ba ne face sunaye da kuke kiransu da su, kuka sanya musu, antum wa aba'ukum, ku da iyayenku. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da hujja akan wannan. In yattabi'una illa dhann wa ma tahwa al-anfus, ba wani abu suke bi ba sai zato, sai soyayyen zuciya. Amma Allah ya ce wal qad ja'akum min rabbihim al-huda, alhali kuma shari'a ta zo musu daga wajen ubangijinsu. To idan mun kalli wannan, Allah yana mushrikai hujja wajen ibadar su ga abin da baya iya ji, baya iya gani, baya iya cutarwa, baya iya amfanarwa. Kuma sannan Allah yana wawantar da su akan zaluncin da suke wajen rabon da suka yi.
Sai su ce nasu ne maza, na Allah ne mata. Shi sa Allah ya ce alakumuz zakaru wa lahul unsa tilka idan ismatun dhaiza. Sannan sai Allah ya neme su su kawo hujja akan cewa waɗannan gumakan alloli ne. Sai Allah sai ya tabbatar da cewa ba wani abu suke nufi ba sai zace-zace shi suke bi da kuma abin da zuciyarsu ta tsara musu, amma ba ruwansu da hujja, ba ruwansu da dalili. An gane ko? Kuma Allah ya ce shari'a ta riga ta zo musu daga wajen ubangijinsu wanda ya kamata su riko da ita, amma ba su ba. Kaga wannan shine ainihin shirka. Munasabar waɗannan ayoyi da wannan babi shine anna fiha tahrimar tabarruki bil ashjari wal ahjari wa atibariha shirkan. Wato a cikin wannan ayoyin za ga akwai haramcin neman albarka da kwaɗayin albarka daga wajen gumaka na bishiya da gumaka na dutse, inda Lata da Uzza da Manata haka suke. Sannan kuma shari'a ta ba wannan matsayin shirka. Malam ya ce fa inna Ubada hadhihi al-asnam al-madhkurati inma kanu ya'taqiduna husul al-barakati minha bi ta'zimiha wa du'a'iha. Domin waɗanda suke bauta waɗannan gumaka suna ƙudircewa a ransu cewa waɗannan suna wato za su iya samun albarka ta hanyar girmama wannan gumaka da kuma me da kuma kiransu. Muna gane? Sai ce fattabarruki bil quburi kattabarruki bil lata wa bil ashjari wal ahjari. Fattabarruki bil quburi kattabarruki bil lata wa bil ashjari wal ahjari kattabarruki bil Uzza wa manata. Malam ya ce neman albarka da kabari, ka ringa neman albarka a wajen kabari kamar neman albarka ne ga Lata. Neman albarka ga bishiya da duwatsu kamar neman albarka ne a wajen Uzza da ko Manata. Muna gane ha? Domin shi Manata suna ne na dutse, shi Manata. Amma sun ƙirƙiri kamar sunan Allah ne suka raba masa, amma dutse ne. Ita kuma Uzza bishiya ce, shi kuma Manata gunki ne a wani guri mushallal yana tsakanin Makka da Madina. To ga haka neman albarka da Lata kamar neman albarka ne da neman albarka da kabari. Ka je gurin na kabari kana roƙonsa. In dai wannan na kabarin zai ji, to Lata, dutsen Lata ma zai ji. Haka neman albarka ka je ka samu wata bishiya kana neman albarka ta ko wani duwatsu, daidai yake da neman albarka a wajen Uzza da Manata.